رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 159 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau ko dai muna daren 30 ga watan 4 ko kuma daren 1 ga watan 5, hijira na shekara 1446, daidai da 1 ga watan 11, miladiya 2024. A yau za mu tashi babul birri wasila a cikin Kitabul Jami'a, babin da za yi magana game da albir, ayyuka na da'a, ayyuka na alkhairi, wasila, da kuma sadar da zumunta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, man ahabba, duk wanda ya so, an yubsata lahu fi rizqi, a yulwanta mai arziki, a yulwanta mai arziki ta ɓangaren arzikin yayi yawa, a yulwanta mai arziki ta ɓangaren Allah ya saka albarka cikin arzikin, a yulwanta mai arziki ta yadda a ran shi zai samu gamsuwa da wadatuwa da abin da Allah ya bashi. Wa an yunsa lahu fi athari, sannan kuma a jinkirta ma mutum a bayan shi, wato a bashi tsawon rayuwa ko abin da ya kama da wannan. Falyasil rahima, to mutum ya sadar da zumuntar shi. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi sai nuna cewa daga cikin abubuwan da ke sa albarka a rayuwa sannan kuma da buɗe yulwa a arziki akwai sadar da zumunta. Da haka ta yiwu baka sadar da zumunta yasa kake cikin talauci, sai ka binciki kanka ta wannan ɓangaren. Idan aka ce sadar da zumunta, asalin mutanen da ya wajaba a sadar da zumuntarsu, malamai na da tattauna a kansu, amma za ka iya cewa magana mafi tsaka-tsakiya, ana sadar da zumunta ta dangin uwa da dangin uba, musamman ma waɗanda suke muharramanka daga cikinsu, wanda babu auratayya tsakaninka da su. Waɗannan zumuntarsu ta yi ƙarfi sama da zumuntar kowa. Wa an Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu annahu qal, Jubair yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, la yadkhulul janna, ba zai shiga aljanna ba, qati'un, mai yankewa. Yani yana nuhin qati'a rahim, wanda yake yanke zumunta, wanda zai yanke zumunta ta ɓangaren ko dai da an samu fitina ko jayayya ko rashin fahimtar juna da ɗan uwa, ko mutum ya ɗauki matakin cewa shi zai zare ya yanke daga dangin shi, wannan mutumin ba zai shiga aljanna ba. Muttafaqun alaihi. Akwai masu cewa in matsala ta shiga tsakanin shi da ɗan uwan shi, ya ce ni da wani, ya ce ta ƙare, ko lahira ba za mu haɗu ba. Wallahi za ku haɗu. Wa anil Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu annahu qala, an garbo daga Mughira ibn Shu'ba, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, inna Allaha, lalle Allah, harrama alaikum uquqal ummahat, Allah ya haramta muku saba ma iyayenku mata. Allah ya haramta ku saba ma iyayenku mata. Ba ambaci maza a nan ba. Me yasa? Saboda galibi ɗa bai cika rena uba ba. Shi dan ko da ƙarhin tuwo za ka yi mai biyayya, amma kaga ita uwa tausayinta da jinkanta da rauninta ke sa galibi za ka ga 'ya'ya ba su tsoronta. Shi yasa wa za su yi wani abu ce in babanku ya zo zan gaya mai. To da haka sai ya zamanto Annabi alaihi salatu wassalam su ya ambata a nan saboda nasu ya yi sauƙi. Amma ko uba mutum ya saba ma, to wannan ma Allah ya haramta shi. Wa wada albanati, da kuma binne 'ya'ya mata, irin abin da aka yi zaman yi a jahiliya.
Wanda idan mutum ya aihi ya mace, sai ya ga cewa kamar wani abun kunya ne ya same shi. Da haka sai ya je ya gina, ya yi rami, sai ya binne ta. In kuma bai kashe ta ba, zai riƙe ta, ya ta wahalar da ita, ya ta kaskantar da ita. To wannan kuma musulunci ya haramta shi. Mutum ya zamanto kana tsanar ya mace, kai ka hison ɗa namiji, ya zamanto baka ƙaunar mace gaba ɗaya. Mailmanta ma abinda suke cewa shine sinadarin samun jinsin halitta na canjin namiji da mace daga namiji ne yake. Kai ne ke halbo abin da za a hada da na mace ya zamanto mace. In ka halbo wanda za a hada da na mace ya zamanto namiji, sai a samu namiji kenan. In akwai matsalar da gare ka ne, ba da gare ta ba, saboda ita launi guda ne gare ta. Yan ilimin SVT haka ne ko? Yawwa. To kenan kaga in akwai abun tuguma, kai ita ce ma ya kamata a ce tana tugumar ka. Me yasa kake halbo na mace ko da yaushe, baka halbo na namiji? E, kamar ita mace inda akwai tuguma ne, da ita ya kamata ta tugume ka, ba kai ka tugume ta ba. Wa man'an wahat, Allah ya haramta mana, mutum ka hana haƙƙin da ya wajaba ka bayar, ko dai haƙƙi na zakka ko haƙƙin na ciyarwa iyali da sauransu. Wahat, da kuma nema abin da baka da haƙƙi a kai. Galibi waɗannan sifofi guda biyu, duk mutumin da ka gan shi da ruwa, to sai ka gan shi da son abin duniya kuma. Wa kariha lakum qila wa qala, Allah ya tsana a gare ku ku zamanto masu an ce ya ce, ya zamanto kai duk maganar ka da hirar ka, wane ya ce kaza, an ce kaza. Wa kasrata su'al, da yawan tambaya. Nan kasrata su'al yana ɗaukar yawan roƙon mutane abin da ke a hannunsu na dukiya. Haka yana ɗaukar kasrata su'al, yawan tambayoyi na addini ba don neman fahimta ba ko ba don kai aiki da su ba. Wa ida'atal mal, da tozartar da dukiya. Ya zamanto mutum ka sa dukiyar ka ka sayi wani abu, daga baya ka walaƙaitar da wannan abun, ka bar shi ya salwanta, ya lalace. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito shi. Wa ana Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, النبي عليه الصلاة والسلام يتي: رضا الله, yarda ta Allah, fi ridal walidaini, tana cikin yardar iyaye. Wato in kana so ka gane Allah ya yarda da kai a matsayinka na musulmi wanda iyayen shi musulmai ne, to ka dubi yardar iyayenka. In sun yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In sun tsane ka, to a gurin Allah ma kai abun tsana ne. In sun maka hushi, to kana cikin hushin Allah. In sun yarda da kai, kana cikin yardar Allah. Kamar uwaye ƙohohi ne na aljanna ko kuma na huta. Sai ka zaɓan makanka, ko ka kyautata musu ka samu aljanna, ko ka kuntata musu ka shi wuta. Wa sakhatullahi fi sakhatil walidain, hushin Allah yana cikin hushin iyaye. In iyaye sun maka hushi, musamman in dai ba sabon Allah ne suka sa ka ba ka kiya. In sun saka sabon Allah ka kiya suka yi hushi, wannan Allah ba zai kama ka da shi ba, saboda nan Allah kai ma biyayya, su kuma nan Allah suka saba ma. Amma cikin abin da ba sabo ba, rayuwa ta duniya ko abin da yake alheri, to in sun maka hushi, Allah ma ya maka hushi. Akhrajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa sahabu Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi, wal Hakim, da kuma al-Imam al-Hakim. Wa an Anas radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, annabi alaihi salatu wassalam ya ce: wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da Allahn da raina yake a hannun shi, la yu'minu abdun, ba wani mutum daga cikin mutane, bawa daga cikin bayin Allah, wanda zai zamantowa yana da cikakken imani, hatta yuhibba li jarihi, sai ya soma makwabcin shi, aw li akhihi, ko ɗan uwan shi musulmi, sai ya so mai ma yuhibbu li nafsihi, abinda yake so ma kanshi. Wannan wani mataki ne na imani wanda sai wanda imanin shi ya cika. Duk abin da kake so ma kanka, to ka so ma makwabcinka. Duk abin da kake so ma kanka, ka so ma dan uwanka musulmi. Duk abin da ka tsana kake kyamar ya same ka, to kar kai fatan shi ga makwabcinka ko ga dan uwanka musulmi. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito shi. Kaga mai hasada baya cikin wannan babi.
Eh, mai hasada bai cikin wannan babi, tunda shi mai hasada ai bai son ci gaban musulmi, shi shi kadai yake son kan shi, shi ya ci gaba kowa ya durƙushe. Muttafaqun alayh. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na tambaye Annabi alaihi salatu wassalam, ayyu dhanbi a'zamu, daga cikin zunubai wani zunubi ne ya girma? Qala, ya ce an taj'ala lillahi niddan, shi ne ka sanya ma Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, alhali Allah shi ya halicce ka. Wato abin da yake haƙƙi na Allah ka yi ma wani shi wanda ba Allah ba, ko ka haɗa Allah da wani cikin haƙƙin Allah, to ba laihin da mutum za yi wanda zai kai wannan girma. Ya kamata in za ka yi yanka ya zama to Allah za ka yi ma yanka, sai ka yi ma aljannu yanka, to wannan ƙarshen zunubi kenan. Ya kamata ka yi ma Allah sujada, sai ka yi ma wani Allah sujada. In kana da matsala ko kuma kunci ko damuwa, ya kamata ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, sai ka je kan kabari ka roƙi wani shehi, to ƙarshen zunubi kenan, ka yi shirka. Da haka ba zunubin da mutum zai yi wanda yake da girma da muni a gurin Allah wanda ya kai shirka. Qultu, Ibn Mas'ud sai ya ce, thumma ayyu, sannan kuma wani zunubi? Qala, ya ce an taqtula waladaka, ka kashe ɗanka, khashyata an ya'kula ma'aka, dan kana jin tsoron ya ci abinci tare da kai, wato kana gudun talauci. Kaga su a can da jahiliya yan yaron sai su kashe. To mu kuma yanzu sai aka canza ma kisan 'ya'ya salo, sai a ce ga maganin da zaka sha wanda ma zaka dakatar da aihuwa gaba ɗaya, ba zaka aihu ba ma, saboda mai mutum yana ganin in ya aihu da yawa to talauci zai mishi yawa. Qultu, Ibn Mas'ud ya ce thumma ayi, sannan wani zunubi? Qala, ya ce an tuzaniya bi halilati jarika, mutum ka yi zina da matar makwabcinka. Wato kun san ita zina dukkan ta haramun ce, amma zina da matar aure ya yi muni saboda wadda ba ta da aure. To cikin matan auren ma matar makwabcinka zinarta ta yi muni, saboda galibi makwabci yana amince ma makwabcin shi. To kaga in ka ribaci wannan yardar tashi ka ha'ince shi, to sai zaman to mutum ka aikata zunubi wanda yake mai girma. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Shi yasa wani hadisin ma Annabi alaihi salatu wassalam yake ce masa habbai, duk mutumin da ya hita jihadi fi sabilillah, bayan ya je jihadi, maimakon ka kyautata ma iyalin shi, sai mutum kai alfasha, fasikanci da matar mujahidin, to ranar tashin kiyama za a ce mai za a zube mai ladar mutum, sai a ce ɗibi abin da yake so. Sai Annabi ya waiwaya ya kalli sahabbai ce kuna ganin zai raga mai wani abu? Ha? Ba abin da zai riga, saboda cin amanar ta kai makora. Mutum ya haita ya je ma addini aiki, kai kuma a bayan shi kana so kai lalata da iyalin shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wa ana Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce min al-kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan zunubai, shatmur rajuli walidaihi, mutum ya zagi iyayen shi. Zagi ba wai a shari'a ba, kusa akwai banci tsakanin zagi da ashariya. Zagi shine maganganu na cin mutunci, an gane? Ashariya kuma ka kunduma mai dan kaza kaza uba, to wannan shine ashariya. Kaga wannan ai zai wala ka samu mutum iyayen shi. To amma a shatm, gaya ma uwaye baƙaƙen maganganu na cin mutunci, to wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai. Qila, sai sahabbai suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, wa hal yasubbu ar-rajulu walidayhi? Su mamaki suke, o ikon Allah, yanzu mutum na iya zagin iyayen shi? Kala, Annabi ce na'am, ya ce sosai ma kuwa. Yasubbu abar rajul, mutum ka zagi iyayenka shine ka zagi uban wani. Fa yasubbu ar-rajulu abahu, shi wanda ka zaga din shi ma ya juya ya zagi naka mahaifin. Wa yasubbu ummuhu, ka zagi uwar wani. Fa yasubbu ummuhu, wanda ka zagi uwar tashi shi ma ya juya ya zagi uwar mutum. To wannan shi ne ka zagi mahaifinka. Wato wanda zaka zo ka ga wani sai ka zage shi, shi ma sai ya zagi iyayenka. To misalinka hakikanin abin da ka yi shine ka zagi uwayenka ne da kanka. Shi yasa yana daga cikin abubuwa na Rishin tarbiyya wanda ake samu gurin mutane, wasar zage-zagen nan. Wani lokaci har da a shari'a ma. Wai duk cikin wasa ne ya ce ɗan kaza kaza uwa, ɗan kaza kaza uwa. Shi kuma ya washe da dariya. Kaga wannan baka san kimar iyayenka ba, baka san darajar su ba. Saboda uwar da ta yi wahala ta ɗauki cikin ka wata 9, shayarwa, ta wanke ma kashi, ta shahi tsarinka, baka da lahiya ba ta kwana, kuka da me duk ta ci wannan wahala. Uba kuma ɗawainiya na abinci da tuha da sutura da magani da me. Sai bayan ka girma ka zan baligi, sai ka rasa sakamakon da za ka yi musu, sai ka kulla wasa da wani ya zage su, ka zage shi kai ma. Wannan ai rashin girmama iyaye ne, rashin girmama iyaye ne. Wa ana Abi Ayyuba radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam ya ce, la yahillu li muslimin, baya halatta ga musulmi, an yahjura akhahu fawqa thalathi layal, ka kaurace ma dan uwanka sama da dare uku, wato sama da kwana 3. Yaltaqiyani, a wayi gari su biyu din sun haɗu, fa yu'ridu hadha, wannan sai ya kawar da kai ya juya, wa yu'ridu hadha, wannan ma ya kawar da kai ya juya. Sai ya ce wa khairuhuma, amma mafi alkhairi daga cikin mutanen biyu shine allazi yabda'u bis salami, wanda yake fara da sallama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi ne. Ga wannan hadisi yana nuna cewa gaba tsakanin musulmai ta huce kwana 3 haramun ne. An fahimci wannan? Sai in gaba ce wadda addini ya saka, kamar misali mutanen da suke maɓannata da wanda suke 'yan bid'a, musulunci ya bada umarni daga cikin hanyar da ake musu wa'azi ka yanke alaka da shi, wanda ake ce ma hajru ahlil bid'a ko hajru ahlil ma'asi, ƙaurace wanda suke masu sabo. To wannan kaga saboda amfani guda biyu. Na ɗaya dai, in bid'a ce ko muguwar ɗabi'a, saboda kar kai ma ya koya maka. Na biyu, don wannan ya zama wa'azi gare shi ya bar bid'a shi da sabon shi. Amma idan ba haka ba, a matsalolinmu na rayuwa da zamantakewa, haramun ne ka ƙaurace wa mutum sama da kwana 3. Miye hikimar da yasa aka sa kwana 3? Saboda ta yiwu a radda abun ya faru baka huce ba, kwana 2 baka huce ba, kwana 3 baka huce ba. To duk zahinka ya kamata iyakacin kwana 3 ka huce. Eh, shi kenan sai a ruhe wannan fashi din, sai a dawo a ci gaba da rayuwa. Tunda in ba haka ba za ka iya rayu da kowa ba. Duk ɗan adam da za ka zamna da shi, in dai ba annabi ba ne alaihi salatu wassalam, ko wani annabi daga cikin annabawa, to sai ka gan shi da wata matsala. Kamar babu, kamar yadda Bahaushe ke cewa ɗan adam tara ne bai cika goma ba, babu ɗan adam 10 bisa 10, babu shi. Kama daina neman shi, wahala kawai kake yi. Mala'iku da annabawa su kaɗai ne wanda ba su da aibi ko ɗaya. To in ka ce kana neman ka rayu da wanda bai da kuskure, bai da laihi, bai da aibi, to baka samu shi. To yana cikin zamantakewar sai aka samu matsala, ka yi hushi kwana 1, kwana 2, kwana 3, to shi ke da ya kamata komi ya wuce. Ko da mata aure ne, ko da mijin aure ne, saɓanin ku kare wuce kwana 3. Saboda shi saɓani yana da wata matsala, in aka yi shi, in an gyara shi, to hucewa yake. Amma in ka sha, ita ma ta sha, to ƙara girma yake, gwargwadon jan gwargwadon girman. Shi yasa kake ganin wanda yake da dubara, in sun samu saɓani da matar shi, to bai bari a wuce kwana 3 nan ba a shirya ba. Eh, tunda abun bai da ma'ana, kuna gida guda, in ka shigo ka juya haka, ita ma ta juya haka. Bai da ma'ana, bai kamata ya wuce kwana 3 ba. A in suka cije kai sai ka saki ai. Dama ai mutum biyu ne ke tsaga ƙwarya ko? In wannan ya sha, kai sai ka sakan mai, shikenan. Ka san wani lokaci su mata suna da akwai karamcin tunani, akwai raunin hangen nesa, kai kuma akwai son sarauta da nuna isa. To kaga an samu matsala ai kenan. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, ko Imamu la, ba Imamu Ahmad ba, ɗaya daga cikin magabata da yake cewa matar shi, ya ce mu yi wata mu'amala da ke, in kin ga na hau to ke ki sauka, in na ga kin hau ni kuma zan sauka. Shikenan. Ku lura duk wanda ya iya irin wannan mu'amalar, to da kowa yana iya zama. Duk dattijan nan da kake ganin mutum ya yi aure mata shekara 40 a hannun shi, haƙuri ne fa kawai.
Haƙuri ne, ba wai ba ta yi mai laihi ba ne, ba wai ba ta ɓata mai rai ba, duk da dai mutane na ɗara juna wajen laihi da sauransu da kyawawan ɗabi'u. Amma duk wanda ya zauna da wani shekara 20, 30, 40, ba ko shakku dukkan suna da haƙuri. Saboda shekara 40 ko shekara 20 ba kwana 20 ba ne. Yanzu waɗannan ma'aurata na yanzu da zaka ji an yi aure bayan wata guda ya mutu, wata guda rak aure ya mutu. Sannan kuma wannan ya nuna cewa a musulunci in ku da mutum kuka samu matsala, wanda ya alkhairi daga cikin ku shine wanda zai fara yi wani sallama. Saboda shaidan yana aiki da wannan wajen ingiza ka, ya ce bai hika kuɗi ba, bai hika kyawo ba, bai hika asuli ba, bai hika ƙarhi ba, bai hika wayo ba, akan me zai ɗaga ma hanci? To shaidan yana ta huɗu ba shi kenan, shi ma ya zo ya samu wancan ya gaya mai haka. Da haka kowa in ya gamu sai ya ji cewa in kai gaisuwar kamar ka kaskantar da kanka ne. Shi yasa daga cikin mutane masu kyawawan ɗabi'u, duk mutumin da kaga bai da riko, to wannan kyakkyawar ɗabi'a ce. Mutumin da ba maki yanzu ku yi kaca-kaca, amma shi da an sake haɗuwa ya manta, to wannan abokin zama ne. Amma kaga mai riko wanda in kai mai laihi wani lokaci bai ma gaya ma, amma yana nan riƙe da shi, sai ya ta tara sai sun zan buhu guda, wataran sai wasa kwan sai alaƙar ta wace gaba ɗaya. Wa an Jabir radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi yake cewa kullu ma'rufin, duk wani alheri wanda zaka yi, sadaqatun, a matsayin sadaka yake. Alheri ne na aiki ko alheri na magana, matsayin sadaka yake. Rawahu al-Bukhari, akhrajahu al-Bukhari. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka rena wani abu daga cikin ayyuka alheri, komi kankantar alheri kar ka rena shi. Sai ce kai walau an talqa akhaka bi wajhin talqin, ko da ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ne kana mai sakan mai huska, wannan ma alheri ne, za a baka lada a kai. Musulunci ya kula da mas'ala ta sakin huska da murmushi. Shi yasa Jarir ibn Abdullah al-Bajali yake cewa bai taba haɗuwa da Annabi alaihi salatu wassalam face sai ya mai murmushi. Da haka kada ka mai da huskar ka ta zamanto kamar sa, kusan shi sa bai murmushi. Ga mutum kullun dakon dakon kamar an mai saƙon mutuwa, baka bambanta wai wani cikin murna yake ko cikin bakin ciki. Ka saki huska, yawan murmushi har kwakwalwarka yana amfana. Ku tambayi masana ilimin halayyar ɗan adam, sakin huska da murmushi har kwakwalwarka yana amfaninta. Amma mutum ya zamanto baka dariya baka murmushi, wannan aibi ne. Wa anhu radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce idza tabakhta maraqan, idan ka dafa romo a gidanka, bai shi ba? Tayyib. Idza tabakhta maraqan, in ka dafa romo a gidanka, fa akthir ma'aha, ka yawaita ruwan, wa ta'ahad jiranaka, sai ka aika ma makwabtanka. Mu'ahada shine ka kula da mutum, lura da shi, ya zamanto baka manta da mutum. Wanda suke za ga da abin da ake ce ma ɗagiya, wanda za ga idan an yi dahuwa gidan makwabci zai ɗibi ɗan wani lokaci ko ɗan yamutse ne, ko da abu ne mai kima ba, an ɗan yi yamutse ko an ɗan yi sai a ɗan ɗiba a ce a kai ma makwabta. To wannan alheri ne, karkare na shi. Akhrajahu al Bukhari wa Muslim. Da wannan hadisi akhrajahuma Muslimun, da hadisin Abu Dharr da ya gabata da wannan na biyu din da ya kawo duka Muslim ya rawaito su. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce man naffasa an muslimin, wanda duk ya yaye ma musulmi kurbatan, wani bakin ciki, min kurbi duniya, daga cikin nau'uka na bakin ciki da damuwar duniya, to naffasa Allahu anhu, Allah zai yaye maka kurbatan min kurbi yawmil qiyama, bakin ciki da damuwa daga cikin nau'ukan bakin ciki da damuwar kiyama. Duk wata damuwa wadda musulmi yake ciki, sai kai ka zama dalilin ya hita cikinta, to yadda ka hidda shi a matsalan nan da damuwa, kai kuma cikin matsaloli da damuwa na kiyama sai Allah ya hudda ka. Wa man yassara ala mu'sirin, wanda ya rangwame da sassauci kan mai tsanani, yassara Allahu alaihi, Allah zai maka sauƙi fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Misali, mutum da kake bin shi bashi, sai ya zamanto ba wai ya ki biya ba ne, tsakani da Allah tsanani ne mai yawa, sai kai mishi rangwame, ka ce wani kar ka damu har ka samu.
Ko haya yake gidanka, abubuwa sun rikice, ya kasa samun kuɗin biya, ce kar ka damu, har daga baya in ka samu ka biya, ko ka yahe mai rabi, ko ka yahe mai ma gaba ɗai. To kai ma sai Allah ya maka sauƙi a duniya da lahira. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labarin wani mutumin da yana da yara, ɗan kasuwa ne wanda yake raba mutane kaya. Sai ya ce musu, in kun zo, wanda duk kuka fahimci da gaske tsanani gare shi, ku sassauta mai. Da ya mutu, dalilin wannan sai Allah ya mishi rahama ya bashi aljanna. Wa man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Wanda duk ya suturta musulmi, to Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Ma'ana wanda ya ruwa musulmi asiri, ruhin asiri, misali ba maki mutum wanda ba a san shi da laihi, wata ran sai shedan ya ɗebe shi sai wani laihi kuma sai ya zama to kai ka gan shi. To shikenan sai kai mai nasiha, kai mai wa'azi, ka ja kunnen shi, shikenan sai ka shiga sha'aninka. Ba wai ka gan shi ka ƙyale shi ba, ya zama to shine information ɗinka na wannan rana, labarin ka da rahotonka. Wannan yana daga cikin irin kurakuran mutanenmu a yanzu. Mutum zai iya ganin mutum yana kuskure, bai iya mai magana, amma kuma yana iya yadawa. Wallahu fi auni al-abd, Allah yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar shi bawan yana cikin taimakon dan uwan shi musulmi. Akhrajahu Muslim. Wa ana bi Mas'ud radiyallahu anhu qal, radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa, man dalla ala khairin, wanda duk ya nuna mutane wani aiki na alheri, mai nuna alkhairin malami ne ko ba malami ba, in dai mutum ka gwada mu wani alheri, to falahu mislu ajri fa'ilihi, za a baka kwatankwacin ladar wanda ya aikata alkhairin nan. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ma'ana misali mutum ne kaga ga wani aiki na lada, kai kana da ilimi akan shi, ta yi ka jiya ne a wa'azi, ta yi ka karanta ne, ta yi a Qur'ani ka gani, ko a hadisi ka ji, ko a hadisi ka karanta, sai ka nuna mutumin wannan aikin alheri, shi kuma sai ya je aiki da shi. To in an ba shi lada 1000, to kai ma sai an baka 1000. Ba wai cikin tashi za a ɗiba ma ba, shi yana da tashi 1000, kai ma kana da naka 1000. To sannan kaddara da ka gaya mai alherin bai yi aiki ba, gaya mai ɗin da kai kuma akwai ladar da za a baka. Kenan sai ya zamanto mai nuna mutane alheri lada biyu gare. Akwai ladar bayanin alherin, an karɓa ko ba karɓa ba, inda ya yi dan Allah ko wannan ladar. Sannan ko in mutum ya ɗauka ya je ya yi aiki, to kuma za a ƙara bashi lada kan aikin da kai. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce, man ista'adhakum billahi fa'izuhu, wanda duk ya nemi ku bashi tsari saboda Allah, to ku bashi tsari, ku bashi kariya saboda Allah ko tsari, to ku bashi. Wa man sa'alakum billah, wanda duk ya zo ya tambaye ku wani abu, ya roƙe ku da Allah, fa'atuhu, ku bashi. Matuƙar dai ba ya mai da wannan hanya ce ta cuta ba. Kamar misali mutum ya ji wannan hadisi ya ce to ai shikenan, sai ya zo wajenka, da Allah ba ni kaza, sai ka ɗauka ka bashi. Goma ya ganka da mota, da Allah ba ni motar ka, sai ka bashi. Banda goma ya ganka da sabuwar, da Allah ba, to kaga wannan ya ɗauki hanyar cuta kenan. Amma dai a buƙata daga cikin bukatoci na rayuwa, irin abun da ke kamawa, mutum ya zo neman alfarma gurinka har ya roƙe ka da Allah, to ka dubi girman Allah nan da ya haɗa ka da shi sai ka bashi. Wa man ata ilaikum ma'rufan, wanda duk yayi muku wani alheri, fakafi'uhu, to kurama mai. Wannan ya daga cikin siyasa ta mu'amalar rayuwa da musulunci ya koya musulmi. In mutum yayi ma alheri, karama mai. Saboda na ɗaya, in yayi ma karama mai, to wata rana ko da magana ta taso bai shin cewa ya ɗara ka. An fahimta? Kamar yanzu irin wayannan masu maka masu goranta ma, ba nan na baka kaza ba, nan ne ma kaza ba, to lokacin da ya baka kai ma sai ka bashi, kaga babu zancen gori kenan. Na biyu, in mutum ya ma alheri ka maida mai, yana daga cikin abubuwan da ke ƙara soyayya da ƙauna tsakaninku. Saboda ita kyauta asulinta wani lokaci ba wai ƙimar ta ma ne ake kallo ba. Yanzu misali mutumin da zai ɗauko ɗan tiya biyu ko tiya guda na wake ko gujiya ya kawo gidan ɗan uwan shi daga ƙauye, ai ya san da ba ɗan tiyan nan bai ƙarin ka ba, amma shi yake yana sadar da zumunta ne. Kai kuma lokacin da zai komawa sai ka ɗibi kuɗin mota wani lokaci da kuɗin kaza da kuɗin kaza duk ka haɗa ka bashi, kaga shi ma wannan sai ya sa ya shi daɗi. Fa in lam tajidu, in ba ku samu abin da za ku rama mutum alheri da shi ba, fad'u lahu, ku yi mishi addu'a.
Har ku ga cewa kun rama mai alherin da ya muku. Akhrajahu al-Baihaqi. Malam Baihaqi ya rawaito wannan hadisi. Babu zuhudi wal wara. Babin da yake bayani game da zuhudu. Me ya zuhudu? Shine taka tsantsan da duniya, ba wai gudun duniya ba. In ka gudu daga duniya, lahira kawai zaka. Amma abin da ake nufi da zuhudu, ka bi duniya a hankali, taka tsantsan. Alwara shine tsantseni. Shi alwara'u, wani lokaci akwai abin da halal ma ne, amma za ka bar shi don kiyaye mutuncinka. Kana da taka tsantsan, ba ko ina kake shiga ba, ba komi kake faɗa ba, ba komi kake yi ba, ko da ko halal ne, musamman in zai iya taɓa mutuncinka. To waɗannan dukkan su ababe ne wanda musulunci ya karantar game da su. Amr ibn Dinar, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai 'yan garin Makka, shine aka ce mishi, ai kai wane kana da zuhudu. Ya ce, a ba ku san zuhudu ba. Ya ce, ni ban samu duniya ba ma balle in yi zuhudu. Ya ce, amma in kuna so ku san zahid, ku kalli Umar bin Abdulaziz. Shine yana da duniyar ya tara ta, amma kuma bata sha mai kai ba. To wannan shine asalin zuhudu. Ga kada abin da zai iya rudar ka, amma ka iya riƙe kanka kada ya ruɗe ka, shine zuhudu. Amma baka da kuɗin cin kaza, sai ka ce kai kana zuhudu baka cin kaji. Yau daman baka da kuɗin ta, babu zuhudu a nan. Wa an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma annahu qala, Nu'man ibn Bashir yake cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa, wa ahwa an-Nu'man, Nu'man yayi nuni bi isba'aihi, da yan yatsun shi guda biyu, ila uzunaihi, da kunne zuwa kunnuwan shi guda biyu. Wato yana nuna mutane da hannayen shi guda biyu zuwa kunnen shi biyu, yana cewa da kunne na na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, innal halala bayyin, halal a bayyane take, wa innal harama bayyinun, haram ma a bayyane take. Sai dai wa bainahuma, tsakanin halal da haram akwai mushtabihatun, abubuwa masu kamanceceniya da juna. In ka kalle su ta wata huska kamar suna kama da haram, in ka kalle su ta wata huska kamar suna kama da halal. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san hukuncin su ba. Faman ittaqa shubuhat, sai Annabi ya baka mahita alaihi salatu wassalam, ya ce duk wanda ya kiyaye shubuha, faqad istabra li dinihi, to ka kuɓutar da addininka, wa irdihi, kuma ka kiyaye mutuncinka. Misali, abu ne jayayya ta yi yawa akan shi, waɗansu malamai su ce halal, waɗansu ce haram, wannan ce a ba ke, wannan ce a ba, sai ka ce ban yi, shikenan ka zauna lahiya. In haram ne kai ka tsira, in ma halal ne gobe kiyama dai ba za a caje ka dan ba kai halal ba. To wannan shine istabara li dinihi wa irdihi. Wa man waqa'a fi shubuhat, duk wanda ya je rinka afka ma shubuha, waqa'a fil harami, to zai afka ma haramu. Sai Annabi ya ce karra'i, misalin wannan mutumin kamar misalin makiyayi ne, yar'a haula hima, wanda yake kiyo a kewayen wani wuri wanda aka keɓance. Asalin alhima wuri ne ake keɓancewa sai a yi mai iyaka, a ce misali nan dabbobin sarki kawai ke kiyo, ko kuwa dabbobin gwamnati kawai ke kiyo. Shikenan sai ka ce to kai ba ciki za ka yi ba, amma za ka zo da dabbobinka bakin iyakar cawar da akwai, sai ka rinka bibiyarta. To misalin mai cin shubuha kamar misalin mai kiyo ne a wannan kewayen na alhima, yushiku, yana kusa, an yaqa fihi, wata ran ya afka ma gonar, don wata dabba kawai za ta kubce sai a yi ta cikin gonar ko cikin hilin. Ala, Annabi ya ce ku saurara alaihi salatu wassalam, wa inna li kulli malikin hima, duk wani sarki yana da wuri da yake keɓancewa ya iyakance shi. Ala, ku saurara, wa inna himallahi, lalle iyakokin Allah su ne maharimu, ababen da ya haramta. Iyakar Allah shi ne abin da ya haramta kar ku kusanto. Sai ya ce ala wa inna fil jasadi mudgha, ku saurara, a jiki akwai wata tsoka, idza salahat, in ta gyaru, salaha al jasadu kullu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, in kuma tsokan nan ta lalace, fasada al jasadu kullu, jiki dukkan shi ya lalace. Sai ya ce ala, ku saurara, wa hiyal qalbu, tsokar ita ce zuciya. Kaga Annabi ya kira ta da mudgha. Asalin mudgha shine tsokar da zaka iya sa ta a baki ka tamne. To kaga kenan zuciya wata abu ce ya karama, amma ita ce mutum. In kaga mutum ya lalace, kar ma ka tambaya, zuciya ce ta lalace. In kaga mutum ya gyaru, to zuciyar ce ta gyaru. Muttafaqun alayh.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ta'isa abdu dinar, bawan dinari ya halaka, wa dirhami, da kuma dirhami. Shi ne mutumin da yake dan duniya, shi kuɗi kawai suka sha mai kai. Duk abu in akwai kuɗi zaka gan shi mai kyau ko mara kyau. Duk abu in ba kuɗi to ban da shi a ciki, mai kyau ne ko mara kyau. Wal qatifa, da kuma al qatifa. Asalin qatifa shine malullubi wanda ake lullubawa, kuma qatifa tana iya zama kamar moket wanda ake shinhidawa. Sukan ce duk abin da mutum zaka iya lullubawa ko ka shinhida wanda ana mishi baza daga ƙarshe, to wannan shi ake ce ma qatifa. Bayan wannan sai ya ce mi a gurin ku? Ha? In u'tiya. Tayyib. In u'tiya radiya. In dai wani abu ya taso aka ɗibi kuɗi aka bashi, ko aka ɗobi dukiya aka bashi, ko aka bashi tuha, radiya, zai yarda ai abun da shi. In ka je yana surutu da an bashi to zai yi shuru, bai da abun cewa. Wa in lam yu'ta, in kuma ba a bashi ba, lam yarda, bai yarda. To kaga akwai masu irin wannan hali cikin al'umma. Ko a rediyo kai suna ta ba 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 ba, to ba su samu ba ne. Da sun samu sai kai shuru, babu magana kuma. To abdu dinari kenan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, Abdullahi Ibn Umar yake cewa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi mankibi, ya ce annabi alaihi salatu wassalam ya kama kafadata. Wannan yana nuna irin yadda ya hardace hadisin, yana tuna da shi, har abin da ba hadisin ba ya hardace shi. Da annabi alaihi salatu wassalam ya kama kafadar shi, faqala, ya ce kun, ka kasance a duniyan nan ya kai Abdullahi, ka annaka gharibun, kamar dai kai bako ne. Bako in ya zo ga gari, komai jimawar shi ya san wata ran zai hada ina shi ina shi ya bar wurin. To ka ɗauki cewa duniya ka zo bakunta ne. Aw abiru sabilin, ko mai tsallaka hanya. Wanda ya zo tsallaka hanya, ko mi hwaɗinta, ɗan ƙaramin lokaci dai ne zai tsallaka ya huce, ba zai dawwama a kanta ba. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqul, Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana cewa idza amsaita, in ka ga marice, fala tantazir as-sabah, kada kai jiran sahiya. In ka ga Allah ya kai ka da marice, kar ka ce a gobe da mu za a yi. A'a, ka ɗauka marecen da ka gani shine naka. Wa idza asbahata, in ka wayi gari, fala tantazir al-masa, kada ka jira marece, ka sa a ranka cewa tayyu ba za ka ga marecen ba. Yace wa khudh min sihhatika, ka yi riko a lokacin, ka yi riko cikin lahiyarka, lisaqamika, domin rashin lahiyarka. Wato lokacin da kake da lahiya, ka samu ayyukan alheri da za ka yi riko da su, kai ta aikata su, saboda ko da rashin lahiya ya zo daga baya, daman dai ka yi alheri a can baya. Wa min hayatika, ka yi ƙoƙari ka riƙi ayyukan alkhairi cikin rayuwarka, limautika, saboda mutuwarka. Ya zamanto kana shirye, kana ta aikata alheri, ko da mutuwa ta zo, daman kai ka shirya. Shi yasa wani malami yake cewa in ka kalli halin ɗan adam akwai mamaki, akwai tausayi. Duk ɗan adam ya yadda akwai mutuwa, amma sai ga mutum in ka kalli rayuwar shi kamar dai wanda ba zai mutu ba. Mutum ne za ka ga yanzu in ka ɗauka misali, mutum ne za ka ga kwata-kwata a program ɗin shi ba addini kwata-kwata. In ya tashi da sahe labarin siyasa, da rana siyasa, da marece siyasa, fadar su siyasa, journal ga hannu, a Facebook siyasa, duk rayuwar shi siyasa ce. Shi da kanshi ya san shi bai san Allah ba. Dan da zaka tambaye shi sunayen Allah ko sifofin Allah ko haƙoƙin Allah, bai sani ba. Da zaka tambaye shi haƙoƙin Annabi alaihi salatu wassalam, fassarar kalmar shahada ko Fatiha, shi da kanshi ya san bai sani ba. Amma ka kullum za ka gan shi da jarida ta sahiya daban, ta marece daban. Kullum tambayar labaru yake, mi siyasa ke cewa, iyakacin rayuwar shi kenan. Kuma ya san zai mutu, zai shiga kabari, ya yadda za a ce mai man rabbuka, amma dai kun bai da lokacin ta. To kaga in ka kalli wannan abun tausayi ne. Wani lokaci kana ta program da mil kaza za mu yi kaza, in su wani suka zo takara muka haɗu da su za mu kasa su, in sun kasa mu za mu bi su, in mu muka kasa su ba ma buƙatar su za mu ne. Duk ka gama kalkil ɗin, sai malakul maut ya ce assalamu alaikum, sai dai ka karasa ta a kabari. Amma kuma ga mutum bai samun wa'azi. In kuɗi ne suka sha ma kai, Ka gani ba so ɗaya ba so biyu ba, Alhaji wani ya yi ka kuɗi, an je an binne shi. Tare da kai aka zuba mai ƙasa, wala Allah har da kai ka amshi abun gaɗin zuba ƙasan, ka zuba, ka kukkuɓa hannu, ka dawo kuma ka ci gaba da shirmanka. An kai makwabcinka, an kai babanka, an kai mahaifiyarka, an kai kakanka, kai da kanka ka san kai hotur ɗin nan akwai radda zai kagara. Amma sai ga mutum duk da haka kuɗin kawai yake tara. Ga mutum yana ta neman kuɗi, iƙama bai iya ba wallahi, iƙama shi da kanshi ya san bai iya ba, don bai taɓa koyon ta ba. Amma kun bai damu ba ko oho, kuma shi yake da an busa ƙaho insha Allah, inna Allah gafurur rahim. Muna wasa da abin da ba wasa ba wallahi. Kaga addinin nan da ka rena, ina maka tsoron ba za ka san kima shi ba sai ka shiga kabari. A lokacin kuma sanin bai maka amfani. Za ga wani lokaci mutum in ya ga ka damu da addini sai ga yana ma kallon wani ba kauye, sai ga wannan kai Iliya retar ha, wannan yana baya, bai waye ba har yanzu. Me ya rashin wayewarka? Saboda ya ga ka damu da addini sai ce kana kuntata ma rayuwarka, kaga addinin nan ba a son ka rungume shi gaba ɗaya. Wai nasiha ce mutum yake ma, ta ce addinin ka yayi yawa, shi hana ka ci gaba. Komi ka ce Allah bai so, wannan haram, wannan halal, wannan haram, rayuwarka ta kuntatu. Shikenan, in ka shiga kabari nan ne za ka gane akwai kuncin rayuwa. Akhrajahu al-Bukhari. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce man tashabbaha biqaumin, duk wanda ya kamanta kanshi da waɗansu, fa huwa minhum, to tare da su yake. Kaga wannan akwai tsoratarwa da razanarwa. In ka kamanta kanka da kahirai, to gobe kiyama za ka taso tare da su. Da haka musulmi bai kamata yi koyi da kahiri ba. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi sahabun Hibban. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, ya ce kuntu khalfa an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yawma, ya ce na kasance a bayan annabi alaihi salatu wassalam a wata rana. Faqala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, ihfazillaha, ka kiyaye Allah. Ma'anar wannan, ka tsare dokokin shi, abinda ya ce ka yi ka yi, wanda ya hana ka ka hannu, yahfazka, Allah kuma zai kiyaye ka. In ka shiga matsala zai kasance tare da kai. Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajidhu, zaka samu Allah tujahaka, ɓangarenka. Idza sa'alta, in ka zo zaka yi roƙo, fas'alillaha, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in zaka neman taimako, fasta'in billah, ka nemi taimako a gurin Allah. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qala, ya ce hasanun sahih, hadisi ne ingantacce kuma kyaukyawa. Kaga yanzu wannan tauhidi abu ne mai sauƙi, mai sauƙi ne ka gane tauhidin annabi alaihi salatu wassalam. In zaka roƙo kana da matsala, bai ce ma roƙanni ba, ya ce roƙi Allah. To tunda annabi bai ce ka roƙe shi ba, kaga wani shehi ko wali ba a mazancin shi kenan. Saboda annabi alaihi salatu wassalam ya hi duk wani wali, ya hi duk wani shehi, duk annaba ma ya hi su. Amma ya ce idza sa'alta, in ka zo za ka yi roƙo, fas'alillah, roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in za ka neman taimako, ba wai wajen aljannu ko waliyai za ka nema ba, fasta'in billah, ka nemi taimako a gurin Allah, shikenan. Wa an Sa'al ibn Sa'd radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo gurin annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, ya ce ya rasulullah, ya ce ya manzo Allah, dullani ala amalin, ka nuna mini wani aiki wanda idza amiltuhu, in na aikata wannan aikin, ahabbani Allah, Allah zai so ni, wa ahabbani nasu, kuma mutane za su so ni. Qala, ya ce izhad fi duniya, kai taka tsantsan da duniya, ha yuhibbaka Allahu, Allah zai so ka. Ka bi duniya a hankali, to za ka samu Allah zai so ka. Su kuma mutane, wazhar fi ma inda nas, ka yi taka tsantsan da abin da ke a hannunsu na arziki da dukiya, ha yuhibbaka nasu, mutane za su so ka. Shi ɗan adam ba abin da ya tsana kamar ka matsa mai da bani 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 bani, ba ya son wannan, musamman in mai arziki ne. Kaga mai kuɗi, kaga kuɗin nan da ya tara, shi ya san wahala da fafutukar da ya tara su. In ya fahimci matsowar da kake gare shi su ne kake kwaɗai, to ba za ku fahimci juna ba. Ka zo yau da sahe, ina da matsala kaza kaza, ya danna zuciya ya baka.
Bayan sati ɗaya ko wata ɗaya ka dawo, da ka samu matsala ka dawo, wata zai ce ma kai, dukiyar nan ba banza na aka samun ta ba. Haka ne ko ba haka ba? To amma kaga shi Allah in baka roƙon shi ma hushi yake ma. Karamcin yarda da Allah ke sa kana ɗaukan matsalolin kana ɗora ma mutane. In kana da matsala sai simple, abu ne mai sauƙi. Ka je ka yi arwalla, ka yi sallah raka'a biyu, ka ɗaga hannu ka ce Allah ban da kowa, kai kaɗai ne nawa. Ina da matsala kaza da kaza da kaza da kaza, Allah ka magance mai, je ka shiga sha'aninka. Su mutanen shi zai turo maka ƙeyarsu. Kana zaman ka wani zai ce kai wallahi na tuno da wani, assalamu alaikum, ana Allah da Allah ga tushi ka ɗari nan na aiko ma, ka roƙe shi, Allah ya turo ma shi. Amma in ka ɗauki damuwarka ka saka a hannun mutane da kana da matsala, wani kaza wani kaza, sai Allah ya barka da su. Eh, sai ya barka da su. Sai a ga in za ka iya tatsowa da kanka. Amma in Allah ka roƙa, ai Allah ba kai tsaye zai jeho ma daga sama ba. A'a, ta hanyar wani zai aiko alherin, wani lokaci ta hanyar da baka ma tsammani. So nawa za ka yi addu'a abubuwa sun rikice, kai da kanka kana tambayar kanka wai wannan budin ta ina zai bullowa? Amma ka dogara ga Allah, kana nan sai ga wata hanya ta bullo wadda ko a mahulki baka ganta ba, saboda yardarka da Allah. Ka daina ɗora ma mutane nauyi sai su tsane ka. Kuma dama Annabi alaihi salatu wassalam ya ga ya ce don ka buɗa ma kanka ƙofar roƙo, to ka buɗe ƙofar talauci kenan. Duk mai roƙon mutane zaka isko ko duk duniyan nan gare shi ba ta isar shi. Akwai wani wanda kake gani kana tsammanin ya tara, bai tara ba, wadatar zuci ce kawai. Ya yadda da abin da Allah ya bashi ya ishe shi. In yana da matsala Allah yake gaya ma. Amma ya zamanto duk matsalolinka, damuwarka, kowa dai wane kaza wane kaza, sai ya zamanto a wayi gari ba wanda kowa ya gaji da kai. Ka roƙi wannan, ka tambayi wancan, ka tambayi wancan, har ya kai da wani ma in ya ganka zai iya shigewa shago ya ce in ya zo a ce babu ni na, saboda ka dame shi. Malai ce rawahu Ibn Majah ya rawaito shi wa ghairuhu, da waɗansu malaman da ba shi ba, wa sanaduhu hasanun, isnadin shi ingantacce ne. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu annahu qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allaha, lalle Allah, yuhibbul abda, yana son bawan shi, attaqiyya, mai jin tsoron Allah, alghaniya, mai wadatuwa da abin da Allah ya bashi, yana da mai wadatuwa ta zuci. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wadata ba ita ce yawan arziki ba, wadata ta zuci ita ce wadata. Alkhafiya, mai ƙoƙarin ɓoye kanshi, bai son nuna kanshi. Ka sa akwai masu irin wannan cuta. Wani a rayuwa yadda ka san tari haka yake, ka san tari in ka yi shi kullum gaba yake, to wani haka yake so ya zama. Duk inda aka zo sai ya daga kai, yana so ya danna kowa. To Allah baya so irin waɗannan bayi. Allah ya son mutum mai mai da kanshi ƙasa, wanda bai son nuna kai. Akhrajahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa min husni islamil mar'i, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, ka bar abin da bai shahi ka ba. Abubuwa na rayuwa kashi biyu suke, akwai abin da ya shahe ka, akwai wanda bai shahe ka ba. Duk abin da ya shahe ka za ka iya kai magana. Daga cikin abin da ya shahe ka, in ka ga musulmi yana kuskure za ka yi mai wa'azi, saboda Allah ya ce kai mai wa'azi. Wannan buƙatar nasiha, kai mai nasiha. Yana buƙatar shawara, ka bashi. Amma abin da ya shahe rayuwar shi, zaɓin shi, wannan bai shahe ka ba. Mutum ne ya ga dama ya sayi bakar mota kirin, kar ka ce kai bakar kala haushi take baka, ina ruwanka? Ai da ba dan ka ya sai ba, dan kan shi ya sai. Ya je ya ga wata yan mata yar gajera baka yar dandaguna ya ɗauka. Ce ina wane, ina wannan matar, ba abin da ya shayi ka. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Haka yaga tana mai ya ɗauka. Ana wannan shishigi yayi ko? Kaga mutum yana zaune yana auna matan mutane, wani bai samu matar mai kyau ba, wani tashi gajera ce, wa ya saka? Wannan bai shayi ka ba. Wa anil Miqdam ibn Ma'di Karib radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma mala abnu adama, dan adam bai taba cika wi'aan, wani mazubi, sharran min batnihi, wanda yake sharri sama da cikin shi. In kana neman mazubi mafi sharri shine ciki, saboda akwai wanda in cikin shi ya cika bai zama kuro.
Shi ne hikimar da yasa sai ga wani Allah ya bar shi kuɗin kari ma sun gagare, saboda in ya ƙoshi to kowa sai ya ji a jiki. Da haka sai Allah ya bar shi ta wahala. Akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa hassanahu, Tirmidhi ya ce wannan hadisi kyaukyawa ne. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala, Anas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa kullu bani Adam, dukkan 'ya'yan annabi Adam, khata, sai ka samu mutum yana kuskure daga cikinsu, sai dai annaba da Allah yake tsarewa. Amma wa khairul khata'ina, mafi alkhairi daga cikin 'yan adam masu kuskure shine at-tawwabuna, wanda suke tuba su koma ga Allah. Matsalar mafi girma shine in kayi zunubi ka ki tuba, amma shaidan yarin jayi ka kayi zunubi to ka tuba ka koma ga Allah. Akhrajahu at-Tirmidhi, mala Abu Isa at-Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa Ibn Majah, da kuma Ibn Majah, wa sanaduhu qawiyyun, mala ce isnadin shi yana da ƙarfi. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce as-samtu, shuru, hikmatun, hikma ce, amma wa qalilun fa'iluhu, ‘yan kaɗan ne ke yin shi. Yace akhrajahu al-Baihaqi, ya rawaito wannan hadisi fi Shu'abi, a cikin Shu'abul Iman, bi sanadin da'if, da isnadi wanda bai inganta ba. Sai dai wa sahaha, Baihaqi ya ingantar da cewa annahu mawqufun, cewa wannan magana mawqufiya ce, min qawli Luqman al-Hakim, daga cikin hikimomi ne wanda ake nakaltowa daga Luqman, cewa shi shuru hikima ce. Saboda me? Yakan yi wahala kai shuru a ce kayi nadama shuru, haka ne ko ba haka ba? Amma ita magana so da yawa za ka yi ta daga baya kai nadama, kuma ba ta janyuwa. Ko ka yi zo ka ce ka janye, wani janyewar ta kama ba zai shi ba. Kamar yanzu musamman wannan zamani namu, ka yi magana minti 1 an halba ta a WhatsApp ko a Facebook, kamin ka ce mai ta game duniya. To amma in kai nadama ka dawo ka ce ka janye, to wannan janyewa mutane ba za su damu da yaɗa shi ba, don daman ba alherin suke so ba. Su wancan kwaɓin shi ya sha musu kai dama. Wa qalilun fa'iluhu, ɗan kaɗan ne masu yin shi. Sheikh Islam rahimahullah yana wata magana da yake cewa shuru shi kadai ba ibada ba ne. An fahimta? Kamar kai shuru, shurun kadai ba ibada ba ne. Yace da ka ƙara maimakon shuru ka shagaltu da ibada. Maimakon ka zo kai shuru, to kai ta tasbihi, ko kai ta karatun Qur'ani, ko kai ta ambaton Allah, ko kai ta abubuwan da suke masu amfaninka. Amma in ba za ka yi ibada ba, to kai shurun ya yi ma alkhairi. Babu targhibi, babu tarhibi min masawi'il akhlaq, babin da ke tsoratarwa game da ayyukan da ba su da kyau, ɗabi'un da ba su da kyau. Yana daga cikin abubuwan da musulunci ya kula da su sosai, yaƙar miyagun ɗabi'u wanda ba su da kyau. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa iyyakum wal hasad, ka shaidun ku da hasada, fa innal hasada, dan ita hasada ya'kulu al hasanat, tana canye ma mutum ayyukan shi na alkhairi, kama ta'kulu an-narul hatab, matkan yadda dai me ake cewa, yadda huta ke canye alhatab itace. Na bi koma yaran mu ko. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi da'ifi. Nasoshi da yawa sun zo a Qur'ani da sunna da suke haramta hasada, amma wannan nasi din bai inganta ba. Wal Ibn Majah min hadisi Anas nahuhu, Ibn Majah ya rawaito ta hanyar Anas ibn Malik kwatankwacin irin wannan hadisin wanda shi ma bai inganta ba. Wa anhu radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa laysa shadidu, mai ƙarhi ba shi ba ne wanda bisur'ati, mutumin da yake ɗauka mutane ya kada yanzu kokowa, ba wannan ba ne mai ƙarhi na hakika. Kaman yana da ƙarhi amma ba shi ba ne mai ƙarhin na gaske. Yace inna mashadidu, lalle mai ƙarhi na gaske shine allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shi wanda yake iya riƙe kanshi idan ya yi hushi.
Duk mutum da kan in yayi fushi zai iya maîtriser kanshi, bai aikata aikin da zai yi nadama, bai furta kalmar da ba ta da kyau. To in kana neman mai ƙarfi, in ka gare shi ka tsaya, saboda in mutum ya hau, galibi control ɗin shi kubuce mai take. To sai kaga shi yana iya maîtriser kanshi ko da ya gushi. To wannan mutum ne wanda yake ya cancanci a yabe shi. Kaga wannan sai nuna cewa yawan hushi ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Muttafaqun alayh. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah alaihi salatu wassalam yana cewa az-zulmu, shi zalunci, zulumatun yawmal qiyama, yana zamantowa duhu mai yawa ga mai shi a gobe tashin kiyama. In kai zalunci, to gobe tashin kiyama za a jarbi mutum da duhu mai ɗimbin yawa. Wa an Jabir radiyallahu anhu annahu qala, Jabir ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ittaqu zulma, ku ji tsoron zalunci, fa inna zulma, dan shi zalunci, zulumatun yawmal qiyama, yana zamanto mutum duhu gobe tashin kiyama. Sai ya ce wattaqu shuhha, ku yi anniya da kwaɗayi, fa innahu, shi kwaɗayin nan, ahlaka man kana qablakum, shi ya halaka yadda suka gabata. In ga mutum da kwaɗayi, to yana dab da halaka, saboda mai kwaɗayi yana iya sai da addinin shi saboda kwaɗayin shi. Mai kwaɗayi yana iya rasa alheri da yawa saboda kwaɗayin shi. Akhrajahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Saboda ƙurewar lokaci ne ya kamata mu kwana insha Allah. A gobe sai mu tashi an Mahmud ibn Labid radiyallahu anhu. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.